To fa, ina magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid? Wanda ya san cewa har izuwa yanzu bai je yayi wa Baba Hansi Flick godiya ba, to magana ta gaskiya ya kamata a hukunta shi, sannan kuma bai da godiyar Allah. Ya kamata kowa ya fito a ji a jinjina wa Baba Hansi Flick, sannan kuma a yi masa godiya na musamman, sannan kuma muna masa fatan cewa a wasan gaba, ko kuma in ce wasannin gaba, ya sake mana irin wannan gwajin. Wato abin da ya kamata ku sani, Hansi Flick a baya ya nuna cewa ya aje wannan highline ɗin. Ya nuna cewa ya aje wannan highline ɗin. Barcelona tana buga wasan ta salim alim, idan ci ya zo kawai an ci Barcelona ko kuma riƙe ta draw, mun san cewa eh, Barcelona ta yi ƙoƙari a wannan wasan. Sannan kuma rashin buga wannan highline ɗin yana taimakon Barcelona sosai. Kowa zai tsaya ya zo a yi defending, a yi waye waye, wasa ya yi kyau. Amma kuma Hansi Flick kwatsam ya sake dawowa da wannan highline ɗin. Mun gani a wasan Barcelona da Atlantico, sannan kuma mun sake gani a wasan Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona, musamman ma wasan Barcelona da Girona. Ni na ganin cewa duk da Barcelona ta yi rashin nasara, ya kamata a je a kama 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Girona a zane su da kyau. Domin ya kamata ce sun ci Barcelona ƙwallaye sama da huɗu a wannan wasan. Sun samu damarmaki amma sun yi wasa da wannan damarmakin. Sannan kuma magana ta gaskiya, golan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona shi ma ya ƙoƙari. Na ji an ce shine ma aka ba man of the match a wannan wasan, domin ni ban tsaya na ga waye aka ba man of the match ba, sannan kuma ban je na duba waye aka ba ba, amma kuma na kalli wasan full time. So shi ya yi lashe kyautar man of the match, magana ta gaskiya ya cancanta. Amma batun godiyan nan, a fito a je a yi wa Hansi Flick godiya. A fito a je a yi wa Hansi Flick godiya, sannan kuma a jinjina masa da wannan highline ɗin da ya dawo. So magana ta gaskiya, da irin wannan salon wasan, duk wanda yake tunanin cewa wai Barcelona za ta ma iya yin comeback akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atlantico, so magana ta gaskiya, ya kawai, to zan iya cewa ya je ne magani kawai. Zan iya cewa ya je ne magani. Ai rashin nasara wai ba shi yake nuna cewa zaka iya cin mutum ko kuma makamancin haka ba. Duk wanda ya kalli wasan wannan Atlantico da Rayo Vallecano, bai kamata cewa ya fito ma yana tunanin cewa wai zai yi comeback ba. Domin haka suka yi wasan su da Real Betis, suka ci ta 5-0. Wasan gaba Real Betis a La Liga ta musu 1-0. Suka zo suka kama ku, suka ƙara bari Rayo Vallecano ta ci su. To Champions League ne a gaban su da Copa del Rey ɗin nan yanzu, shine magana ta gaskiya. So batun godiyan nan, magoya ba ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, magana ta gaskiya, duk wanda bai je wa Hansi Flick godiya ba, akwai butulci a tattare da shi, sannan kuma baya godiya da irin wannan kyakkyawar dama da Hansi Flick ya ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Wannan kawai shine. Baba Hansi Flick, muna godiya, Allah ƙara girma, Allah ƙara daraja, best coach in the world. Wato magana ta gaskiya, wannan highlight ɗin nan ba ƙaramin aiki take a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba. Wannan shine, Allah ya samu dace.